بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار العقول بنور القرآن وأزال عنها غشاها، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البرية وأزكاها، سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي جاءنا بقرآن كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، ومن اهتدى بهداه سار في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديه وتمادى في غيه انتهى في ظلام الليل إذا يغشاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi, ga shi a wannan yini na 11 watan Rajab, shekara hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 2, miladiya shekara 2022. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara haɗuwanmu a wannan anguwa ta Zango, a wannan masallaci mai sunan babban sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sirikinsa, khalifansa Usman Ibn Affan, Allah ya kara masa sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shi. Wannan masallaci takwaran wancan sahabi a wannan maraice domin ci gaba da irin nasiha da muke gabatarwa na anguwa zuwa anguwa duk sati bayan sati. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu wajen yi domin shi, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙa ya kama mana cikin al'amarin mu gabaki ɗaya. A wannan waje mai albarka yau, maudu'inmu na karatu shine hatsarin bid'a a cikin jama'a. Hatsarin bid'a a cikin jama'a. Hakika ɗan uwa, yaduwar bid'a ko kuma yawaitar bid'a a cikin jama'a abu ne wanda za a iya hango hatsarin shi idan aka fahimci cewa ita bid'a ɗauke mutane ne daga addini na gaskiya, tataccen addini wanda aka ciro shi daga Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata, zuwa ga hanyoyi na ɓata, hanyoyi waɗanda suka ɓace wa ilimi, hanyoyi waɗanda suka ɓace wa aiki. Bid'a fitar da mutane ne ko fitar da mutane take yi daga hanya wadda take ta Alƙur'ani zuwa ga hanyoyi na tatsuniya. Tana ɗauke mutane daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga ra'ayin mutane, wanda wannan shi yake haifar ma jama'a tafiyar da hankalinsu da kuma samuwar nutsuwa a cikin rayuwarsu da addininsu. Idan suna buƙatar samun haɗuwan kai da zaman lafiya da dacewa bisa bin addini na gari, sai sun dawo wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka mutum ya fahimci menene bid'a, kuma ya ne ake gane hatsarin bid'a, ya Alƙur'ani ya tsawatar akan yin bid'a, Ya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tsawatar akan bid'a? Menene maganuwan malamai akan al'amari na bid'a? Malamai sun yi karatu akan yadda za su yi su kwatanta mana me ake cewa bid'a. Sun yi amfani da lafuzuzzuka daban-daban a cikin littattafansu. Daga cikin tarihi ko ma'ana wanda malamai suka ce ma'ana ce wanda ta zama haɗaɗɗiya, kuma ma'ana ce wanda take ta tattaro dukkan abin da ake buƙata kuma bata ƙyale komi ba, tarihi da babban malami Imam Shafi'i ya yi. Sannan akwai malamai kafin shi da bayan shi waɗanda suka yi magana akan wannan al'amari da muke bayani. Daga cikin tarihi da aka yi, aka ce ita bid'a wata hanya ce, tariqa, wata hanya ce kirkirarriya, hiya tariqatun mukhtara'a, wata hanya ce da aka kirkiro fi dini, a cikin addini, tudahi tariqata shar'iyya, wadda ta zama kamar kishiya da ɗariƙa ta shari'a, hanya ta shari'ar addinin musulunci. Wanda yake yin bid'a nan, yaqsudu biha at-ta'abbud ila Allah azza wa jalla. Mutum mai yin bid'a ya zama yana yi ne da nihin bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Yana a duk lokacin da mutum ya kirkiri wata hanya sannan bai sanya ta a cikin addini ba, to wannan ba zai zama bid'a ba da ake bayani a kai. Sannan kuma da mutum zai kirkiri abin wanda yake da alaƙa da addini amma bai ɗauke shi ba a matsayin bauta, bai ɗauke shi ba shi kin abin a matsayin bauta da yake neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, to shi ma ba zai zama bid'a ba. Kenan bid'a tana da nisa guda biyu. Ya zama hanyar nan da aka kirkira bayan bid'ar abu ne kirkirarre wanda ba ya da tushe, ba ya da asali. Wala Allah idan muka zo wajen tafsir na bid'a, za ku ga akwai bid'a wadda take da abu tushe a cikin wata ibada da addinin musulunci. Akwai wanda samsam ma ba ta da mashiga a ciki, amma kuma haka mutane za su kirkire ta sun ga bautawa Allah subhanahu wa ta'ala da ita. To a nan ana so a nuna mana ƙirƙirarriyar hanya a cikin addini, kuma sai ka ganta an yi kura da fatar akuya. A wajenta sai ka ga abin kamar addini ake nufi da shi, amma kuma a cikin ba addini ba ne, ba kishiya ne ake wa addini. Sannan mutum yana amfani da shi wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne bid'a wadda take ɗauke da haɗari, wanda haɗarinta ya yi haɗarin bamabamai. Haɗarin bid'a ya yi haɗarin bamabamai, ya yi haɗarin dukkan wani makami, ya yi haɗarin korona. Bid'a haɗarinta ba wani haɗari da za a haɗa da shi ne shirka. Da ka fito daga babin guba ta shirka, wanda ita bid'ar da kanta tana kai mutum zuwa ga shirka, ko mu ce ma wani nau'i ne daga cikin nau'uka na shirka. Dan shi duk wanda ka samu yana bid'a, a zaton shi ibada yake aikatawa. A zaton shi, shi abin da yake aikata sunan shi ibada ba bid'a ba. Dan haka da za ka fita bayan gari ka ce ina ‘yan bid'a, babu wanda zai je wajenka. Dan duk wanda ka ga yana yin bid'a, da sunan ibada yake aikata wannan abu. Wani shi kuma shi ne yake tsara ma mutane ibada ko bid'a domin su aikata. Sai zai tsara musu nau'i na ibada, ya ba su wuri, ya ba su sallah, ya ba su tsari na rayuwa wadda yake ga cewa wannan shi ya dacewa, sai ya zama mai sharɗanta musu. Da haka malamai suka ce bid'a tana daga cikin kaba'ir, ko ma ita ce akbar daga cikin kaba'ir ɗin ma ita ce babba. Wasu suka ce hiya akbar min al-kaba'ir. Bid'a ta yi kaba'ir. Idan ka fito daga shirka kamar yadda muka gaya, class ko matsayi da za ka faɗo kafin ka zo kaba'ir dhunub, Shine kan bid'o'i. Malamai a koyaushe, a kowane waje, malamai mabiya Allah, abinda suke gargaɗin al'ummarsu daga ciki manya-manya akwai bid'a. Suna kiran mutane akan su kiyaye bid'a, dan bid'a matsala ce, tana raba mutum da addini shi. Domin ka fahimci bid'a da kuma yadda take lalata al'umma, sai malamai suke kamanta bid'a da a ce wani ɗan kasuwa ne ya zo ya shimfiɗa abin kasuwancin shi a kasuwa, abin saidawan shi. Sai ya zama tun da safe da ya shimfiɗa, mutane ba su yanke ba wajen sayan kayan shi da ya shimfiɗa a nan yana saidawa. Wannan ya sayi na dubu kaza, wannan ya sayi na miliyon kaza, wannan ya sayi na miliyon. Haka aka yi ta saya, amma kuɗin da ake ba shi ko biye ba kuɗin kirki ba ne ba. Wala Allah wani shiga 10 ne ya ɗauka ya je ya yi photocopy ta ya je yake ba shi, kaga ɓata ce. To wa'annan kuɗaɗe da ake ba shi, shi yana ta murna yana sai da kayan shi. Sai daga baya idan aka sanar da shi aka ce wa'annan kuɗi ba mai kyawu ba ne ba, ciniki da ya bayar da baki ɗaya mai sunan shi asara. Kayan nan da ya saida ma mutane da sunan kasuwanci, sunan shi asara ya yi, ba kasuwanci ba. To haka bid'a ce. Kai ta amfani, kana ta ɓata lokacinka, kana ta ɓata ƙoƙarinka, kai kuma kana ga kaman kana wani aikin ƙwarai, alhali kana lalata wa kanka rayuwa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: "Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala."
قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wai ka ce musu, hal unabbi'ukum, kuna so in ba ku labari, kuna so ku samu labarin al-akhsarina a'mala, labarin tabaku a cikin ayyuka? Kuna so ku samu labarin waɗanda ayyukan su ya zama aiki ne na taɓewa, waɗanda suke aikin wofi? Allah ya ce kuna so ku samu labarin su? Allah ya ce alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda suka lalata ayyukansu, ƙoƙarin ayyukansu da suka aikata a nan duniya. Allah ya ce ya zama aiki ne lalataccen ƙoƙari, aiki ne na wofi, aiki ne wanda ba wanda ya sanya su, aiki ne wanda babu lada. Alhali kuma wa hum sukin suna tambahani annahum yuhsinuna suna, cewa su kamar suna wani aiki na ƙwarai. Allah ya ce kuna so in ba ku labarin wannan? Kuna so in ba ku labarin mutanen da ya zama cewa a cikin ayyuka sunansu tabaku? Allah ya ce su ne waɗanda ya zama suna aiki, suna aiki, amma aiki ne babu lada. Gobe kiyama idan suka tashi suna tambahani su samu ladan aikin, ba za su samu ba. Malam yake ba mu misalin bid'a, shi ne kamar mutum ya shigo bakin masallaci muna zaune, sai ce ga talla, mu gaishe na ta jini, mu ce me kake sai da ce ƙasa. Abin da za a fara tunani shi ne anya kuwa wanda yana da hankali? Mutum ne ya kwaso ƙasa daga wajen nan, nan waje ba wanda ake buga baki ba ko kwami, kawai ya yi da kwanta, sannan ya zo ya ce ba zai sai da maka. Kaga wannan aikin wahala ne. Yauni da ya sha ba zai sa a saya da kima ba inda mutum zai saya. Sannan kuma abin da za a fara tuhumar shi a cikin aikin shi ne cewa anya yana da hankali. Idan bid'a wanda shi ne misali. Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata, Cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce a wani hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim sun fitar da wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahadasa fi amrina hadha, dukkan wanda yayi kirkire a cikin wannan al'amari na, wani al'amari ne manzo Allah yake nufi? Shine addini. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin addini, man ahadasa fi amrina hada, duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan addini namu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma laysa minhu, abin da baya cikin wannan addini, fa huwa raddun. Manzon Allah shi za a mai da kayan shi. Kaga aikin da yayi zai zama aiki ne wanda babu lada, ba za a karɓa mai ba. Man ahadasa, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kowaye, duk wanda ya kirkiri wani abu wanda baya cikin addini ya sanya shi addini, manzo Allah ya ce za a ba shi kayan shi, a mayar mai da shi, Allah subhanahu wataala bai karɓa ba. Kenan duk wani aiki da za ka yi na kirkire wanda annabi bai yi ba, annabi bai yi umarni ba, annabi bai aikata ba, ba a yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale ba, to ya shiga ƙarƙashin faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man ahadatha fi amrina hada. Yaushe ka gama da shari'ar da Allah subhanahu wata'ala ya sauko har ya zama kana buƙatar ƙare-ƙare a cikin wannan shari'a? Don haka shari'a mu cikakkiya ce, ba ta buƙatar ƙari. Duk kuma wanda ya ƙara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za a mayar mai da kayan shi. Dan sharuɗai na karɓar ayyuka, aiki ko da ya zama aiki na ƙwarai, ba za a karɓe shi ba daga cikin sharuɗai sai ya zama nagarta aiki ya zama manzon Allah ya koya mashi. Duk nagartar aiki idan ba aiki ba ne ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sunan shi bid'a, wanda kuma kishiyar addini kenan. Bid'a ne, kishiyar addini ne, kuma duk wanda ya raya ta, ka tabbata cewa lokacin da yake raya ta, sunna yake kashewa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani wanda za ka ga ya kama bid'a yana yi face sai ka ga ya take gwargwadon bid'ar da yake aikatawa, gwargwadon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya take bai ya aikata su. Ka ɗauki ɗan ƙaramin misali, ka je makabartu, idan aka je binne mutum, ka ga yadda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta karanta, yadda manzon Allah ya karantar, sai ka ga wa'ansu bidiyoyi da ake yi, sai ka ga baki ɗaya in sunnan manzon Allah 10, to akwai bid'a 10 da suka ɗauke wajen. To aiki kuma ba zai samu karɓuwa ba bayan ga niyya ta ƙwarai, sai ya zama aikin nan akwai ittiba al-mutaba, akwai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan aiki. Da haka yan uwa, maudu'i na bid'a da hadarinta, duk lokacin da aka ce ana magana a kai shi, to ana kuma lokaci guda ana nuna mana mahimmancin kiyaye sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Menene matsalar ka idan an ce a kiyaye sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Menene yake ci maka? Menene kake jin haushi wajen a ce ka kiyaye sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wanda kiyaye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ibada ce mai girman gaske, kusanci ne wanda yake da tsawon gaba idan kana neman kusanci ga Allah subhanahu wataala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin wani hadisi, man sanna fil islam sunnatan hasanatan, duk wanda ya sunnanta wata sunna mai kyawu a cikin addinin musulunci, falahu ajruha. Sunnan nan da ka sunnanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da ladanta. Bayan an baka ladanta, ka sunnanta ma mutane su rinka aikata ta, to za a baka kwatankwacin ladar waɗanda suka aikata wannan sunna.
Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutane sun yi watsi da ita, sai ka zo ka kiyaye wannan sunna, ka tsaida ta, mutane suka koya a wajenka, to za a baka kwatankwacin ladan duk wanda ya aiki da wannan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga matsayin sunna, ka dora ka mutane akan hanyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka rinka samun ladar kwatankwacin duk wanda ya aiki ba tare da an rage mai komi ba a ciki. Kenan kaga sunna ibada ce mai girman gaske wanda bai kamata mu yi watsi da ita ba, wanda bai kamata ba mu rinka wulaƙanta ta. Kuma za mu zo mu gani hatsarin wulaƙanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da raya bid'a. Hatsari ne mai girman gaske wanda shine maudu'in. Wanda wannan hadisi da muka karanta, man sunna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu. A wani hadisi, falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Akwai wa'ansu masu son kullum su karkace fahimta a cikin addinin musulunci, wanda suka ɗauke ta akan cewa wannan hadisi yana karantar da mutane akai cewa akwai bid'a wadda take mai kyau. Sai su ce ai wannan hadisi dalili ne akan cewa akwai bid'a mai kyau. Alhali kuma idan muka koma kissar hadisin nan, hadisi ne na farko wanda wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rawaito shi, sunan shi Jarir ibn Abdullah. Jarir ibn Abdullah da kanshi yake gayawa cewa labarin abin da ya faru, anna qauman ja'u an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa'ansu mutane ne suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa kanu fuqara, mutanen nan talakawa ne. Fa hadda an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama an-nas ala sadaqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kwadaitar da mutane akan su yi musu sadaka, su taimakawa wa'annan talakawan. Falam yantabih ahadun ila rajul illa rajul, ba wani wanda ya kula da wannan al'amarin, sai dai aka samu wani mutum ya yi zaburawa da gaugawa, qama ila baitihi, ya je gidan shi ya ɗauko abinci ko ƙwarya da dabino, wata babba haka da dabino, wada'a baina yaday nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya aje wannan a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai mutane suka fahimta manzon Allah yana kiran suwa su yi sadaka. Sai aka rinka tafiya gidaje ana ɗauko sadaka ana kawowa. Fa kathuratis sadaqat, aka tara ma wa'annan mutanen abinci da sadakoki abin buƙata. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana. Sai manzo Allah ya ce duk wanda ya sunnanta wa mutane hanyar bi mai kyawu a addini, addini ne ya umarnin abin, mutane suka ɗan gafala, sai mutum ya tunatar da su, manzo Allah ya ce falahu ajruha, to zai samu ladan sunnan da ya tabbatar da mutane suka aikata, wa ajru man amila biha, kuma haka wanda ya kokoye shi wajen aiki da wannan sunna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu. Kaga kenan hadisi ne wanda yana da kissar abin da ya faru. Da haka yan uwa, mahallin shahid a kawo akan kawo wannan hadisi shine da mu gane mahimmancin raya sunna, mahimmancin raya sunna a rayuwar musulmai, da hatsarin yin bid'o'i a cikin jama'a ta musulmai. Wannan zai kai mu zuwa ga sanin bid'a cewa nau'i guda biyu ce. Akwai bid'a da mutane suke kirkira ta ƙarawa a cikin addini. Misali, addini ya umarce ka da wani abu, sai ka zo ka ƙara wata ibada ko wata tafarki na addini a cikin ibada wanda ya zama cewa baya da asali a cikin shari'a. Ka yi wata ibada wanda lam takun laha mawjuda, ya zama ba ta da dalili, ba ta da tushe tun daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma wannan misalai suna da yawa. Bukukuna da ake zanganta su zuwa ga addinin musulunci duk bid'o'i ne. Rukon kaburruka, a rinka kewaye kaburruka ana roƙon su, bid'o'i ne, da abubuwa masu ɗimbin yawa. Sai bid'a idafiyya, wacce ita ake ce ma bid'a wanda ake ce ma idafiyya, bid'a da mutum zai zo ya aikata ta Ya zama cewa bid'a ce ta ƙari. To akwai bid'a kuma wadda za ta zama idafiyya amma a cikin asali. Ka zo ka ɗauki bid'a ka ƙirƙira ta a cikin wani asali na shari'a, sai ka zo ka yi ta akan wani yanayi da kaga dama. Misali, sallah ce, addini ya karantar da kai ga yadda za ka yi sallah, sai ka zo ka yi ta ga yadda ranka ya raya ma, ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba. Ai akwai ibadodi da yawa waɗanda muka canza musu kala wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karantar. Kaga mutum ya ɗauko wata ibada, misali zikiri. Zikiri abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana mu rinka yin zikiri. Allah subhanahu wataala ya kwadaitar da mu da zikiri, ya nuna mana garaɓasa da yake cikin zikiri. Amma sai mutum ya zo ya kirkiri wata hanya wadda addini bai shar'anta mai ba. A irin wannan ne sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi ibn Mas'ud, wata rana Abu Musa al-Ash'ari yana wucewa, sai ya zo wajen Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sai yake ce mai, ya Aba Abdurrahman, ana mai takin da ya Abu Abdurrahman. Yace, ya Aba Abdurrahman, ya baban Abdurrahman, ya ce inni ra'aytu fil masjid anifan, ya ce dazu fa wallahi na ga wani abu ɗazun nan, na ga wani abu a cikin masallaci, an kartu abun nan, na kyamace shi. Walam ara walhamdulillahi illa khairan, amma abin na ji bai kwanta mun ba, amma ina ga mutanen nan sun yi niyya ne da alkhairi. Sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, fa ma huwa? Dan Allah ga ya mun dan uwana, miye wannan? Kala ya ce, in shi'ita fasatarahu, in ishta fasatarahu. Idan Allah ya ba tsawon rayuwa, tunda na ga an fara yin shi da suna alkhairi, kai ma za ka gani. Yace, dan Allah menene wannan? Kala ya ce, ra'aytu fil masjid qauman, ya ce na ga mutane a cikin masallaci ne, hilaqan, sun yi kewaye, julusan, suna zamne, yantaziruna salata, suna jiran sallah. Fi kulli halqatin, a cikin kowane kewaye akwai wani mutum, rajulun, akwai wani mutum yana ciki. Wa fi aidihim hasa, akwai ‘yan duwatsuna a hannayensu. Fa yaqulu, sai wannan mutum ya ce musu, kabbiru mi'atan, ku yi Allahu akbar so 100. Sai a riƙa kilgawa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar so 100. Fa yaqulu, sai ya ce, hallilu mi'atan, ku yi la ilaha illallah so 100. Sai su fara kirgawa, la ilaha illallah, la ilaha illallah so 100. Fa yaqulu, sai ya ce, sabbihu mi'atan, ku ce subhanallahi so 100. Sai su fara kirgawa da duwatsu ɗaya sun yi 100. Yace, kala fa ma za qulta lahu? Sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce ba wannan sahabi Abu Musa al-Ash'ari, kai ne kace musu? Kace, ma qultu lahum shay'an, ni ban ce musu komai ba, intizara ra'ayika, ina jira in ji kai me ra'ayinka, au intizara amrika, so nake in ji wani umarni zaka ba da. Kala ya ce, ka je ka umarce su, ko afala amartahum, dabi baka umarce su ba, maimakon su rinka kilga subhanallah walhamdulillah, su rinka kilga zunubansu da suke aikatawa. Ka gaya musu cewa Allahu akbar ko miliyon nawa kai ba zai lalace ba, tunda Allah ka ba. Ka ce musu Allahu akbar da suka yi ko miliyan nawa ne, Allah ba zai zalunce su ba. Allah ya ce, wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zalunta kowa akan aiki da ya aikata. Shikenan, summa maza. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, tashi mu je. Wa madaina. Abu Musa al-Ash'ari ya ce, sai muka tahi ma'ahu, tare da shi, har sai da muka je wajen wa'annan mutanen, min tilkal hilaq, waɗanda suka yi kewaye-kewaye daban-daban. Fa waqafa alaihim, sai ya tsaya a saman kawunan su, fa qala, ya ce, ma hadha alladhi arakum tasna'un? Menene wannan abin da daga kuna aikatawa? Qalu ya Aba Abdurrahman, suka ce, ya Abu Abdurrahman, kamar yadda kake gani, wannan dai kankanan duwatsuna ne da muke kilga bihi at-takbir wa at-tahlil wa tasbih. Da kaga duwatsuna na a gaban kowa yana kilga kabbara da tasbihi da la ilaha illallah da yake. Sai Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa, fa'addu sayyi'atikum, ku kilga laifuffukan ku, ba ladan ku da kuke aikatawa ba. Fa ana daminun, ina ba ku garanti, Allah ya dhi'a min hasanatikum shay'a, cewa ayyukan ku na alkhairi ba abin da zai ɓace a ciki idan kuka aikata. Sai Abdullahi ibn Mas'ud ya juyo ga wannan taro da sauran jama'a, sai ce: "Wai hakum ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Yace: "Kai canku ya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya aka yi?" Yace: Ya abun mamakin saurin hallaka ku, kai kun yi saurin hallakewa, kun yi saurin taɓewa, kun yi saurin shiga ɓata. Ha'ula'i sahabatu nabiyyu, ga wa'annan sauran burbuɗin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutawafirun, suna tare da ku, akwai sauran sahabbai. Wa hadhihi siyabuhu, ga sahabban, ga sauran rigan manzon Allah ma, ana samun wata rigan manzon Allah wadda bata tsufa ba ma har yanzu. Ga kwanonin da manzon Allah yake cin abinci ba su tsufa ba, ba su kakkarye ba. Amma ga ce har kun bar sunnan manzon Allah, kun kama wani karantarwa ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ce: "Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannun shi, innakum la'ala millati, kuna saman wani tafarki ne wanda a ganin ku ke ganin cewa kun kirkiro ma kanku wata hanya, hiya ahda min millati Muhammadin, kamar kuna ga cewa hanyar da kuka ɗauko wa kun yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hawa saman shirya, ko kuma ya zama kuna buɗewa kanku baba dalalatin, kuna buɗewa kanku ƙofar ɓata ne." Ƙalu, daga nan suka ce: "Wallahi ya aba Abdurrahman, ya baban Abdurrahman, ma aradna illa alkhair." Suka ce: "Ba abin da muka yi nihi ga wannan aikin face kawai dan mu rinka la ilaha illallah, kada ya zama idan kai kaje kadai shedani ya gallabe ka, ya zama kai kadai kake yi. Shi yasa muka ce bari mu taru mu rinka yi. Kaga ai la ilaha illallah ne, ai kabbara ne, ai kaza ne, menene matsala? Mu alkhairi muka ga dama." Sai ce: "Wa kam min muridin lil khairi lan yusibahu." Nawa da yawa daga waɗanda suka yi nufin alkhairi amma ba su samu alkhairin ba. Mutum ya yi nufin alkhairi, ya zama a cikin abu shi alkhairi yake nufi, amma kuma ba zai samu alkhairin ba. ‘Yan uwa, wannan labari na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu da muka karanta, wanda mutane da yawa suna gani sabonsu da bid'a, idan za ka zo ka ce za ka raba su da wannan bid'a ko wani aiki da suke karanta wanda ba su da dalili da shi a cikin Alkur'ani ko suna manzo Allah sallallahu alaihi, sai ka ji mutum yana laɓe maka cewa la ilaha illallah bai da kyau, salatin manzo Allah bai da kyau, kabbara bai da kyau, bai kaza. Ai ba kyaukin da kake gani da hankalin baka kai shine kyau ba. Shi kyau shine abin da shari'a ka ta shar'anta maka. Duk abin da baka iya samo mai dalili ba, baka iya samo mai ba gindin zama a cikin Alkur'ani ko sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya da kyau, sunan shi bid'a. Kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Irbad ibn Sariya, manzo Allah ya ce dukkanin bid'a bata ce, dukkanin bid'a bata ce, kuma dukkanin wata bata makomanta wuta ne. Allah ya kare mu da wuta, Allah ya kare mu da bid'a. Bid'a, 'yan uwa, tana da cututtuka da take sawa mutane. Bid'a annoba ce kamar yadda muka gani, tana ɗauke da cututtuka masu dama da tasiri da take bari akan waɗanda suke aikata ta. Idan jama'a suka rungumi bid'a, ba ruwansu, suna ta aikata bid'o'i, to bid'a tana sanyawa ayyukanka na ƙwarai da kake yi, dalilin bid'a Allah ya karɓa. Aikinka na ƙwarai da kake yi, dalilin bid'a sai Allah ya ƙi karɓan wannan aiki naka da ƙwarai. La ilaha illallah ne ka ƙirƙira, kaga la ilaha illallah ko subhanallah walhamdulillah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila arrahmani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Manzo Allah ya ce kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗa akan harshe, masu yauni a saman sikeli, abun ƙauna ne wajen mai rahaba. Mutum ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim.
Kaga manzon Allah sallallahu alaihi ya ga falalar su ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abdullah ibn Mas'ud, sayyidul istighfar. Manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta shi da sahi ya zama muqinun biha, yana da yaqini da imani akan wannan. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Manzo Allah ya ce idan ka mutu kafin marece aljanna zaka je. Idan ka gaye shi da marece kafin kana da imani a zuciya, idan ka mutu kafin safiya aljanna zaka. Kaga duka azkar ne masu garabasa. Shikenan sai muka ce to bari mu rinka haɗuwa muna yin shi a jam'i muna daga murya. Tunda suna da bari mu rinka yin ɗari ɗari. Bari mu rinka yin goma goma kullum, a zo a taru ƙarfe 10 a rinka yin goma goma. Kaga ai ayyuka ne masu ɗimbin lada. Amma dalilin bid'a da muka kirkira na yin siffa ko yanayi wanda banzon Allah ba haka bai ce mu yi, sai Allah ya ki karɓin wannan aiki. Sai ka yi sayyidul istighfar in Allah ya ka mutu kuma Allah ya kai ka wuta. Allah ya kiyaye. Dalilin bid'a. Kinan aikinka ko da ya zama na ƙwarai, niyyarka ta zama mai kyawu a cikin aiki, to ya zama aikinka domin ya zama aiki na gari cikakke karɓaɓɓe a wajen Allah, ya zama aiki ne wanda ya yi muwafaƙa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake rayawa, ba bid'a ba kake ƙirƙirarwa kanka. Daga cikin cututtuka ko cuta da tasiri na bid'a shine wanda yake aikata bid'a in ba Allah ba ya taimake shi, to da waya ya tuba. Mai aikata bid'a yana da wuyan tuba in dai bai bar bid'an nan ba. To Allah subhanahu wata'ala ai laifukan shi da dama Allah subhanahu wata'ala zai hana shi tuba. Ya zo a hadisi na Anas, Allah ya ƙara masa yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah hajaza ko kuma hajaba, Allah ya sa shamaki, ya kare at-tauba, ya hana tuba an kulli sahibi bid'ati. Duk wani mai aikata bid'a Allah ya zai hana shi tuba. Kana so ka tuba dalilin bid'a da ka aura, sai Allah ya hana ka tuba. Wannan hadisi wasu malamai su yi bayani akan shi cewa hadisi ne kaza, amma bisa hanyoyi da malamai suka bi na tabbatar da hadisi, Imam Albani ya ce sahihun ne, ya kawo shawahid da suke tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce. Inna Allah hajaza aw hajaba at-tauba an kulli sahibi bid'atin. Allah ya kame tuba, ya hana ta ga dukkan wani mai aikata bid'a. Kuma ma mai aikata bid'a so da yawa akan bid'an nan, in ba Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi ba, baya da shirin tuba ba, saboda a imanin shi ibada yake aikata ko mai kyau wanda ba wanda ya kai ta. Mai aikata bid'a gara ma mai aikata sabo. Don haka nan malamai suka ce akbaru min al-kaba'ir, ta yi kabira tsanani, ta yi kabira zama matsala. Dan yau duk wanda kaga yana shan taba, yana zina, duk wanda kaga yana wani harkar kisa, yana sata, to ya san laifi yake aikatawa, ya san laifi yake aikatawa. Amma mai bid'a tsananin toshewar basira zai ɗauki abin ya zo da shi gaban Allah masallaci. Za ka ga ɗan bid'a mai aikata bid'a wanda ya auri bid'a ba ruwan shi a masallaci ma zai aikata bid'a. To wanda kaga kawai yana aikata abin a bid'a a masallaci, to bai ɗauke shi laifi ba ne ba. Da ya ɗauke shi laifi wallahi bai aikata ba. Duk wanda ka gani cewa yana kawo abu har cikin masallaci yana aikata shi, to ya ɗauki wannan abun wani kusanci ne da zai kusantar da shi ga Allah subhanahu wataala. Sai ka ga mutum ya dage a masallaci yana yi. Misali abinda muka san ana yi a garinmu shi da irin harrakawa da ake a cikin masallaci ana rawa. Kaga wanda ya san rawa a cikin masallaci ya ga cewa ya san ba addini ba ne, ba karanta masallaci ba zai yi ba. Tunda irin wannan da yanzu za ka zo ka sa a wilo Ko ka sa wani can daban a cikin masallaci, zai ce kai, nan masallaci ne ko? Tunda yana gani bai dace ba. Ko ya gama shayin taba, ya kunna taba a masallaci, ina ga sai an raba ka da shi. Amma baya hanawa idan ya je ya ce Allah Allah la. Can idan abu ya kai rangaji ya kai, sai ya tashi ya rinka rawa. Saboda me? Saboda yana ɗaukan cewa wannan ibada ce. Don haka yan uwa, bid'a tana da matsala. Wani yake cewa da ɗan bid'a gara mazinaci, saboda mazinaci ya da zunubi yake aikata, shi kuma bid'a yana ɗaukan cewa aikin ba yake aikata. Daga cikin matsala ta bid'a, bid'a tana sanya mutum gobe kiyama ruwan kausar a hana mutum shan ruwan kausar. Gobe kiyama dalilin bid'a sai a kore ka daga ruwan kausar. Subhanallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Sahal bin Sa'ad bin Sa'idi, Allah ya kara rida da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya cikin wani hadisi mai tsawo, manzon Allah ya ce na wuce gaba, ana faratukum alal haudi. Manzon Allah ya ce na wuce gaba ina jiran ku a bakin ruwan haudi, ina can bakin ruwa na haudi, ruwan daɗi wanda duk wanda ya je, manzon Allah ya ce shariba minhu, zai sha. Ina can ina jira, duk wanda ya je, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai samu ya sha wannan ruwa. Wa man shariba minhu, manzon Allah ya ce kuma duk wanda ya sha daga wannan ruwan, lam yazma ba'dahu abada, to babu shi babu ruwa kuma, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya samu ya sha daga wannan ruwa, manzon Allah ya ce babu shi babu ruwa har abada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la yaridu alayya aqwamun a'rifu. Manzon Allah ya ce wallahi a gobe kiyama mutane za su wuce, ina nan ina jira bakin haudi, sai in ga ga wa'ansu jama'a nan sun rugo da gudu za su zo su sha. Manzo Allah ya ce ina ganin su, wallahi a'rifu, ina gane su, al'umma ta ce. Wa ya'rifuni, kuma su ma sun san ni. Allah ya tsine wa ƴan Shi'a suka laƙe ma wannan hadisi, suka ce wannan yake nuna cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda ba haka ba ne ba. Idan muka koma tushen hadisin, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wadittu an ara ikhwani. Manzon Allah ya ce na so in ga ƴan uwana. Haka manzon Allah ya ce. Sahabbai suka ce ba ga mu ba ne ƴan uwanka? Manzon Allah ya ce ba ku ba ne ƴan uwana, ku antum ashabi, ku sahabbaina ne, ƴan uwana su ne wanda su zo a baya. Sai suka ce to ya za ka san su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai manzon Allah ya ba da labarin ne, ya ce zan san su ne da alama na me? Na sujada, na arwalla. Manzon Allah ya gaya cewa wa'ansu za su taho, ga su na gane su, su ma sun gane gani nan, ni ne zan shayar da su. Suna gudu, suna gudu, summa yuhalu baini wa bainakum, sai mala'iku su rinka tarewa a kare su, a hana su zuwa waje na. Fa aqulu, sai rinka ta innahum minni, ai mutane na ne, su ma tare da suke da ni, jama'a ta ce. Fa yuqalu, sai a ce innaka la tadri, kai baka isa ni ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma baddalu ba'daka, yadda suka juya, ko ma ahdathu ba'daka a wata ruwaya, baka san abin da suka rinka kirkirawa ba suna sawa a addininka. Sai manzo Allah ya ce suhuqan suhuqan, ai nesa da su, suhuqan liman baddala ba'di. Manzo Allah ya ce ai dan da shi wanda ya juya addini bayana, wanda ya ce ba ruwan shi da sunnata. Kaga wannan bala'i da bid'a. Ka riƙe bid'a wanda ba ta manzon Allah ba ne ba, kai ta fada kana jijiyar wuya, ana cewa manzon Allah bai yi ba, sai ka riƙa manzon Allah ya ci dan wake, manzon Allah ya yi kaza, kana batawa kanka lokaci, ka je ka kawo wa kanka bala'i. Gobe kiyama kana zuwa za ka je ka sha audi a haramta maka. Wannan shiga bala'i ne da musiba. Me ya jawo maka? Bid'a. Haka take da tasiri kuma a cikin addininka, haka tana da tasiri a cikin zamantakewa. Daga cikin tasirinta na addini, bid'a idan ta kafu a cikin jama'a, to sunna take mutuwa. Sunna take mutuwa idan bid'a ta kafu. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yarda da shi da ma'aifin shi, yake cewa ma ya'ati 'ala nas Min amin ahdathu fihi bid'a. Yace mutane ba za su wayi gari ba su samu kansu a wata shekara wadda suka kashe wata bid'a, suka kashe, suka kirkiri wata bid'a a ciki. Yace wa amatu fihi sunna, ya ce suka kashe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To face wannan shekarar abin da suke tabbatarwa shine hatta tahayal bid'a wa tamutu sunna. Bid'o'i za su ƙara rayuwa, za su rinka ‘ya'ya, kuma lokacin da suke ‘ya'ya suna tana mutuwa. Duk lokacin da jama'a suka rungumi bid'a, to ji sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sunnoni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke mutuwa. Ka dai kalla ka gani sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin suturar kiyamace, kamar yadda Alqur'ani ya tabbatar mana: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Na'am.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. وكان الله غفورا رحيما.
Kaga Ubangiji subhanahu wata'ala shi da kanshi ya gaya wa cewa matan musulmai, manzo Allah sassan ya gaya ma matan shi da 'ya'yan shi mata da nisa'il mu'minat da matan mu'minai su liƙe kansu da hijabansu, su lulluɓe kawunansu. Sai shaidani ya zo ya ƙirƙira musu bid'a na mi na cewa mata kada su ringa lulluɓe jikinsu a ƙasa. Yau idan ka samu mace ta lulluɓe jikinta har ƙasa, tufafinta yana jan ƙasa, sai ta zama abin kallo a cikin jama'a. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sai ta zama abin kallo. Saboda me? Mata sun raya bid'a da shaidani ya kawo musu na cewa mata su rinka ɗaga tufafinsu. Gehen maza kuma sai suka raya maza su rinka take tufafinsu. Sai da namiji zai wuce da wando har sama tsakiyar kwabri, to zai zama abin izgili, zai zama abin izgili. Wata rana wani ya bi bayan mu yake cewa, "Malam, ina wandonka?" Shi yake kamar wani abin burgewa yake. To haka ne, a duk lokacin da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta mutu, to bid'a ake rayawa. Kai da kake cikin sabo, baka tausayawa kanka ba, baka wa kanka kuka ba, kake bin wanda yake da dalili da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan yayi ya zama shine abin izgili. Wannan magana ta sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata na cewa raya bid'a yana kashe sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tasirin bid'a a cikin jama'a tana kawo rabuwan kai. Wallahi ba abin da yasa kaga musulmai an rarraba masallatayya, ba abin da kaga musulmai ga sunan musulmai amma ba a ra'ayi guda ɗaya, face bid'a, face bid'a. Ni in yi riko da wani ra'ayi a cikin addini ba abin da manzon Allah ya kawo ba, kai ma ka ce naka, to dole mun saɓani. Ni in yi watsi da nawa, kai kai watsi da naka, mu zo mu kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan za mu samu saɓani. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke riƙe da sunna ba bid'a, ai Alqur'ani ya gaya mana yadda suke, ruhama'u bainahum. Haka Alqur'ani ya ce ba su a cikin wannan, suna ƙaunan junansu, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka Alqur'ani ya ta siffanta mu da irin mu'amala na yan uwantaka da suke. To bid'a tana kawo rabuwar kai. Allah ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Ubangiji ya ce wala takunu, kada ku zama, kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarrabu, waqtalafu, suka yi saɓani cikin al'amarinsu. Yau ka gani dai dalilin bid'a, bin ra'ayi, kiran sallah wancan masallacin daban, kalan shi daban, wancan ma kalan shi daban. Sallan ma idan ka je wancan masallacin daban, wancan ma daban.
Wani idan ka je tada sallan shi ma daban, idan aka yi da sallan daban. Amma idan na manzon Allah aka ce za a yi gaba ɗaya, to abu ɗaya ne za ka gane. Shi matsalar bid'a, 'yan bid'an da kansu rabuwa suke. In a garinku akwai masallaci 10, misali idan muka ɗauki bayan sallah, idan masallaci 10 an da kwai, idan za ka bi inda ake yin bid'a wadda ba abun da manzon Allah ya kawo, sai ka ga saɓani a ciki. Wancan idan ya yi sallama ga abin da yake fara cewa, shi wancan ga abin da yake fara cewa. Me ya kawo sabanin nan? Barin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga mutum an yi da sallah yana cewa mutane ku yi li'ilafi, ku yi qul huwallahu, ku yi kaza. Idan ka je wani masallaci ga alhakum ake yi, idan ka je wani masallaci alamtar ake yi, idan ka je wani inna anzalnahu ake yi, wani waje idan ka je laqad ja'akum ake yi, wani waje idan haka ake ga abubuwa yana rarrabuwa. Saboda me? Saboda ba na manzon Allah ba ne ba, ba karatun ba ne ba, baya da kyawo, ba addu'a bace ba ta da kyawo, a'a, ba haka manzon Allah ya karanta ba. Ai alhazzai da suke zuwa Makka da kaza, in ka je inda abin da na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam sunna ne, duk inda ka je ka ga iri guda ɗaya. Idan manzon Allah ya sallama me yake cewa? Shikenan, ni kai ma ka riƙe, ni ma in riƙe, za mu yi saɓani. Idan ka je wajen tada sallah matsala, wani sai ya yi ta astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah zai tada sallah. Wa ina ya samu? In za ka kashe shi ba zai nuna ba. Kiran sallah matsala, karatun alkur'ani matsala, in aka yi mutuwa matsala, wajen aure matsala, saɓani. Wai saɓanin bai tsaya ba tsakanin ahlus sunna da bid'a ba, a tsakanin 'yan bid'an. Mun je makabarta an binne wani ya wuce yana a karanta alhakum. Wata ran kuma muka zo alhakumut takasu, kaji tarwatu, an binne mutum ana mai alhakumut takasu, har ta zo gurace gurace na tara dukiya ya shagaltar da kai, ya halakar da kai har da yau za ka sani wa ya sa ka tarwatu. Wani kuma ya je na attahiyatu lillah. Me ya kawo wannan gabaki ɗaya? Manzo Allah cewa idan kuka binne mamacin ku, ku roƙon mai Allah ya tabbatar da shi, sannan kuma Allah ya bashi daman iko amsa tambayoyi. Abinda manzo Allah ya ce shikenan. Ka zo kana mai tarwatu, kana mai alhakumut takasu kaza da kaza. Ƴan uwa ina so kuma masu ba abin da ya kawo mana sabanin da rabuwan kai sai bid'a. Kowa ya saki nashi ya kama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce wani mawaki Shata ne yake cewa ya tsaya ga Annabi Muhammad ko? To duk wanda ya tsaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shi ya kama kanta. Kuma wallahi ko kai kaɗai ne kake riƙe da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka damu da mutane ba su yin abin da kake. Kai kake saman gaskiya. Duk wanda baya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saman bata yake. Dan haka ƴan uwa, kowa yake so yayi addini to ya riƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe daga cikin tasirin bid'a, bid'a tana jefa mutane zuwa ga fitina. Bid'a tana jefa mutane zuwa ga fitina. Allah yake cewa falyahdharil ladina yukhalifuna.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi. Wallahi su shiga taitayin su. Wallahi su shiga taitayin su. Waɗanda suke sabawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke sabawa al'amarin shi, waɗanda ba su bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su shiga taitayin su inji Allah. An tusibahum fitna, wallahi fitina za ta same su inji Allah idan ba su bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta shahe su inji Allah. Kenan kin bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bin bid'a yana jefa mutane cikin fitina. Za ku haɗa cikin matsala na matsalar tattalin arziki, na zaman lafiya, na komi, saboda Allah ne ya ce. Idan muna buƙatar neman samun canji da kwanciyar hankali da sauƙi a rayuwa, to mu riƙi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da suka yi Allah ya taimake su, abin da kuma mu ma idan muka yi Allah zai taimake mu. Ƴan uwa, abin da za a gai akan bid'a da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yawa. Littafai malamai suka rubuta. Malamin nan da muka ambaci ta'arifin shi na bid'a, littafi guda ya rubuta domin ya bambance mana tsakanin bid'a da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin shi kuma akwai malamai ma da dama, bayan shi ma an yi rubuce-rubuce. Kenan abu ne wanda yake da mahimmancin gaske kullum a rinka karantar da mu hatsarin bid'a, kuma a rinka gaya muna bisu amfani na riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu da riƙon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu da riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu da yin bid'a. Allah ya kare mu da kirkire a cikin addinin shi. Anan za mu tsaya. Abin da na faɗa wanda ne Allah ya ba mu lada da ku gaba ki ɗaya. Abin da kuma na kuskure, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mu, kuma Allah ya mantar da ku wannan kurakurai. Allah subhanahu wataala ya taimake mu duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. Za mu ba da amsa da tambayoyi tare kafin nan insha Allah idan Allah ya kai mu gobe ƙarfe 10 na safe a wa'azi da ake yi na mata na wata bayan wata. A wannan karo za a yi shi a Ibn Mas'ud can kan daga masallaci na wajen na yammacin kan daga. Sannan kuma idan Allah ya kai mu gobe bayan isha war haka kenan, a gaban meri akwai wa'azi na walima da za a gabatar insha Allah. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon halarta baki ɗaya.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu da ku a wannan masallaci Markaz Usman bin Affan wanda yake garin Mali a jihar Diffa, wanda kuma kamar da malam ya yi bayani a gabatarwar ɗinsa, shine wa'azi na sati-sati da ake yi kenan yau Subdu, musamman daren 9 ga daren 12 ga watan Jumada, ga watan Rajab, shekara ta 1443 hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah saka malam da alheri. Ya taɓo maudu'i mai muhimmanci, shine maudu'in bid'a. Gaskiya harkar bid'a ta fantsamo a cikin al'umma, kuma ta halaka na halakawa, kuma ta sa wasu gaba sai ta halaka su. Ga abin da za mu yi, mu roƙon Allah za mu yi, Allah ya tsare mu da ita. Allah ya tsare mu da ita. Ita bid'a, kamar yadda malam ya yi bayani, shine duk wani abin da za a yi ana neman ladan Allah, amma ba Allah ya ce a yi ba. Duk wani abin da mutane suna yi da sunan ibada a ba su lada, alhali kuma ba Allah ba subhanahu wataala ya umarni, ma'ana annabi bai karanta su ba, to shine bid'a. Yana abin da za mu fahimta shine abin dole ne a yi shi da sunan addini, kamar da malam ya bayani. Idan mutum ya zo ya wani abinsa bai danganta abin da addini ba, ya ce wannan ba addini ba ne, kuma ba a fahimci cewa ya yi ba ne don neman lada, to shi kuma wannan kuma wani abu shi ne daban, ba bid'a ba. Kawai mutum ya ci ɗan wake ko? Mutum ya ci ɗan wake ya bid'a. Idan mutum ya ci shinkafa ya ci bid'a, da saboda ya bid'a, da saboda manzo Allah bai ci ɗan wake ba, dan saboda manzo Allah bai kaza ba. A duk wani abu na abinci da ba ɓangaren addini ba ne, ba ɓangaren ibada ba ne. To amma idan mutum ya tara mutane ya ce yau ranar aihuwar annabi ne, a zo a yi karatun Kur'ani, a zo a yi kaza, a yi biki, a yi sallah, sai a ce mishi ya bid'a. Tunda za a karanta Kur'ani, karanta Kur'ani ibada ce. Za a yi sallah, a matsayin mu na musulmi mu ba mu wata sallah ba da salloli guda biyu. Da haka kenan ita bid'a duk kullum ana yin ta ne da siffan addini. Duk wani abin da bai shahi addini ba, kuskure ne da muke cewa wai ana ganga, ana kiɗa ganga a ƙofar fada, sai mu ce wannan 'yan bid'a ne. Ko larabawa suna kaɗa, sai mu ce larabawan bid'a. Wannan saɓon Allah ne. Wannan saɓon Allah ne, ba bid'a ba ne. Dan saboda su da suka yi ɗin, ba su je suka yi Ce Allahumma inni nawaitu buga ganga ba. Sun ce a mun yi niyyar buga ganga, suna neman ladan Allah ba su yi haka ba. Su ma da suke yi sun san ba kyau. Da haka ba ita bace bid'a, shine abin da za a yi addini. Kuma abu na gaba shine kullum muna faɗi, ita bid'a ba ta da wuyan ganewa. In kana so ka gane ta, to ka ɗauke ta ka kwatanta ta da wani yankuna na musulmi. Yanzu musulmai suna da yawa a duniya, kusan ba yankin da ba za ka samu musulmai ba. To in ka ɗauki abin da ake yi a garin ku, danganta shi da abin da ake yi a wani wuri, za ka ga ba ɗaya ba ne. Kai wani abun da yawa ma ka san lokacin da ka taso ma ba a yi, daga baya aka fara. To ita haka take damuwa. Kullum za ka samu akwai bambanci tsakanin garinku da wani gari. Kai a unguwanku ma za a samu, kamar yadda malam ya yi bayani, masallatai guda biyu za a samu saɓani. Za ka gani wani in ya zo abin da zai karanta ba shi ba ne wancan zai karanta. Amma ka ɗauka lokacin da aka shiga sallah da an ce Allahu akbar ɗin nan, kafin a ce assalamu alaikum, da wuya a yi bid'a a nan, saboda wannan ɗin littafi ne guda ɗaya aka karanta na addini, da shi ake aiki, ba ya yiwu a saukuno wani abu. Amma kafin a tada sallan, kafin ma'ana a yi kama, ko kafin ma a yi takabiratul ihram, ko bayan an yi sallama, to zaka ji abubuwa da yawa. Wannan dan haka sai ake yi. Abu na ƙarshe shine muna son haɗuwan kan al'umma. Wasu suna ganin cewa haɗuwan kan al'umma abin da wani yake yi ɗin ka rumtsa ido. Wani yana yin ba daidai ba, kai dai ka rumtsa ido, abin da shi ne daidai ɗin a zo a taru a tafi. Kamar yadda wata ƙa'ida ta banza, ma'ana mu ba ‘yan uwa uzuri a inda muka yi saɓani, abin da kuma muka yi ittifaki mu zo mu yi aiki tare. Wannan kuskure ne. Kuskure ne. In dai ana son haɗuwan kai, to a haɗa kan mutane akan abu ɗaya shi ne yafi. Dan saboda Allah ce fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw. Allah ya ce inda mu za mu yi imani irin imani da sahabbai suka yi, to mu shirya. Kuma fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In suka saba suka bar abin da sahabbai suka yi, to fa kullum ana cikin mana shiqaq, cikin saɓani ne. Ba da za a yi kai ya haɗu na al'umma sai lokacin da aka koma alkur'ani, aka koma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙari da ƙaro aka aikata akan fahimtar magabata, magabata na gari. Haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Allah subhanahu wataala ya tsare mu da bid'a. Allah subhanahu wataala ya tsare mu da shirka, dan saboda bid'a bata waye shirka ce. Ita in shirka tana dawwamar da kai a wuta ne, to ita bid'a ina gani ita ma za ta sa ka wuta, za a jima ana yi. Kuma a bid'a akwai mukaffira, akwai mukaffira ita ma wanda in ta saka wutan ma baka kara wuta. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah ya saka wa malam da alheri akan wannan muhadara da ya bayyana, kuma wanda muka shurara Allah sa mu yi aiki da abin da muka ji. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Akwai tambaya? To ne kamar na yi tambaya ko wanda an yi hoɓɓasa.
Mai tambaya na farko ya ce, a lokacin da ladan yake tada sallah, me ya kamata mamu su yi?
Lokacin da liman yake, ladan yake tada sallah. To tambaya ta farko shine wai lokacin da ladan yake tada sallah ko tada sallah ko? To lokacin da ladan yake tada sallah malamai sun tattauna. Wasu malamai suka ce ya rinka faɗin abin da ladan ɗin yake faɗi. A ya rinka faɗin abin da ladan ɗin yake faɗi. Kuma cikin dalilansu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira iqama da kiran sallah. Kuma ya ce in ladan yana kiran sallah ku rinka faɗin abin da yake faɗi. Har in lokaci hayya ala salah hayya ala falah, ku ce la hawla wala quwwata illa billah. In ya ce la ilaha illa kuma ku ce la ilaha illa, kuma sai ku yi azkar wanda ya tabbata manzo Allah ya koro da su. To kace in haka ne, tunda manzo Allah ya kira ya ce bainan mana azanaini, tsakanin kiran sallah guda biyu. Mana nihin kiran sallah ɗayan na farko, kiran sallah na biyu iqama, sun ce to ka faɗi abin da yake faɗi. Wasu suka ce a'a, ba a samu ba mana dalili hadisi ingantacce wanda aka ce in ladan yana tada sallah kai ma ka faɗi abin da yake faɗi. Don haka na karanta fatawa ta Ibn Usaimin, yana cewa abin da yake kai shiru. Kai shiru in ladan yana tada sallah, kai shiru, in ya kare kai shiru, an tada sallah kai ma ka tada a tafiya. Allah shi ne mafi sani.
Sai tambaya na biyu suka ce.
Musamman uwaye mata suka ce su ba sai sun tambaya ba, ba sai sun tambayi izinin mazaje za su fita a gida ba.
Eh, to wannan kuma yana da hatsari, kuma al'ada ce wanda ta fantsamu gaskiya. Yana bayani cewa mata, matan aure ko mata ma ko ba su da aure wanda suke da waliyai, suna fita a gidansu ba tare da izinin waliyansu ko ba tare da izinin mazajensu ba. To wannan laifi ne ga Allah. Eh, laifi ne aka wa Allah. Mace haramun ne ta fita a gidanta ba tare da wani uzuri ba, larura, mana amsasshen larura, ta fita a gidanta ba tare da ta nemi izinin mijinta ba. Mijinki yana nan ko bayyana yana da waya, in zaki tafi anguwa, in zaki tafi kaza, ki buga mishi ki ce zan tafi, ya baki izini. In bai baki izini ba, idan kin huta, kin huta kina cikin laifi. Eh, laifi ne na Allah, mana ga Allah subhanahu wataala a fita. Akwai lokacin da zai kama kina da ciki, kin fara naƙuda, shi kuma baya kusa, sai shi kin zo, ko an shiga wani, ko wuta ya tashi misali, Allah kiyaye, kin ga ba maganan cewa sai ya zo, sai ki gudu ki tsira da ranki, sai ki je ki nemi lafiya, in dai ba yadda za a yi a same shi. To amma dai in har yana nan, in dai za a huta a je biki, za a huta biki na suna ko biki na aure ko kaza, to dole ne sai an tambayi izinin miji. Idan ba a tambaya ba, an yi saba ma miji kuma an saba ma Allah subhanahu wataala, sai a tuba zuwa ga Allah a bar wannan aikin. Allah shi mafi sani.
Sai wannan take cewa mace ce sai ta yi ƙarya mijinta yake ba ta kuɗi. In ta tambaye shi a haka, ba ta ba shi, to ya halatta ta ci gaba da yin ƙarya don ta
To wai take cewa mijinta ne sai ta yi ƙarya yake ba ta kuɗi. Shin ya halatta ta ci gaba da ƙarya in ta so kuɗi sai ta yi ƙarya? To miye ne buƙata? Shin abin da take nema wani abu ne na wajibi na hakkinta ne? Eh, dan saboda abin da mata suke nema a wajen maza akwai wani hakki ne. Eh, kamar abin da shahi ciyarwa, kamar abin da shayar, kamar abin da shahi tufatarwa. To kaga wannan hakkinta ne. Manzo Allah ya ba wata sahabiya dama ma ta ɗauka ma mijin ma bai gani ba, ta je ta ci, ta sha da ita da iyalanta. To amma in dai wani abu ne wanda bai wajaba a kansa ba, kun je kun ƙirƙiro wani abu na wajen biki, in za ki tayi kin kai abu, kun je kuna tara kuɗi, wannan ba wani abu ne na shari'a wanda za a ce dole ne kin mishi ƙarya. To amma a wancan yanayin ne ko ba kya samu, ba yanda za ki samu sai kin mishi ƙarya. A yanzu sai ya zama manzo mana rayuwa tsakanin namiji da mace dama wani lokaci an buɗe ƙofar ƙarya don saboda a samu wasu hakoki su fito ko a zamna lafiya misali. To amma a wannan yanayin in dai ba wannan ɗin ba ne abin da ya zama wajibi ba ne, haramun ne ki masa ƙarya. Dan kina wani kes misali ko? Me kes ake cewa ko? Sai ki kullum kin mishi ƙarya. Eh, sai dan ki zuba a kes. Mene ne zuba a kes? Ba wani abu wajibi ba, abu ne wanda ya wajaba a kansa. Yawwa, wannan shi ne kenan, sai a kiyaye. In aka yi ƙarya an saba ma Allah subhanahu wataala. Ƙarya kuma tana cikin kaba'ir. Allah ya tsare mu.
Sai tambaya na ƙarshe suke cewa su ma mata sai sun haɗa ƙafafunsu a sahu?
Eh, to tambaya wai ake su mata ma sai sun haɗa ƙafafuwansu a sahu? To abin da malamai suka ce, musamman Sheikh Nasiruddin Albani, ya ce babu wani dalili da daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce akwai bambanci tsakanin sallar mace da sallar namiji. Kenan abin da maza za su yi a cikin sallah, abin da namiji zai yi cikin sallah, shi ma ita ma mace ita shi ne za ta yi. Musamman abin da ya shafi ƙawa, ya ce ba matsa ƙafan nan ba haka ba ne. A ce mace sai ta matsa ƙafa, ya ce a ita mace ita ma za ta ware ƙafanta kamar yadda namiji yake warewa. Kenan za su yi sahu kuma sai su haɗa, sai dai bambanci inda limamin su ko limamiyar su kai ta tsaya a tsakanin su, ita ba za ta wuce gaba kamar limamin maza. Wannan shi ne, amma wannan shi duk abin da aka ce maza su yi, to su ma mata an ce musu su yi kenan. Allah shi ne mafi sani. To, ana wannan shi ne tabbas. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allah ya nuna mana sai wani ko biyu nuna mana kurakuran mu mai kun gyarawa. Muna roƙon subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai, kuma ya kaskantar da duk wanda suke faɗa da musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mu da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.